Ko bayan share kwanaki 2 a hannun EFCC dai, tsohon gwamnan ya shiga kwana na biyu a hannun jami'an 'yar uwarta ta ICPC. Duk a cikin neman bin ba'asin kisan abin da ya kai naira miliyan 423,000 a zamanin mulkinsa. Akwai ma yiwuwar sake riƙe shi a ɓangaren DSS da ke faɗin yana da tambayoyin amsawa bisa kisan wani malami a jami'ar Dutsen Ma. Tun kafin kame na Rufa'in da masa mame na ƙasar kuma jigo a cikin jam'iyyar ADC ta adawa, Abubakar Malami ya fuskanci salo iri guda da Rufa'in can cikin gidan na adawa da yanzu haka ana ta nuna damuwa bisa ɗaukar ɗaiɗai kan jigajigai na adawar da ila ma tasirin da ke shirin yi a ƙoƙarin na karɓar mulkin. Lalin Salihu dai na zama mataimaki na kakakin jam'iyyar ADC ta adawar.
Siyasa zalla, saboda gwamnatin tarayya ta riga ta shiga rudani, ta faɗa bagabniya. A duk abin da za ta yi ta daƙile waɗanda suke adawa, za ta ɗauki waɗannan daman, ko sun shafi yin zagon ƙasa wa dimokuraɗiyya, ko zagon ƙasa wa hakkin ɗan adam, ko zagon ƙasa wa ayyukan da ya kamata ta yi wa jama'a, take amfani da waɗannan dama don ta kawar da hankalin jama'a. Shi El-Rufa'i, wannan maganganu da ake yi tun farko, in ka tuna, tsama ce tsakanin shi da Uba Sani.
Tsama a cikin gidan na siyasa ko kuma ƙoƙari na amshin laifi. Ana ta'azzara kai kawon ne shekara guda da babban zaɓen da ke shirin ya gudana a cikin tarayyar Najeriya. Zaɓen kuma da tuni ya fara nuna alamun zafi a tsakanin na magoya bayan APC 'yan mulki da uwansu na ADC da ke zama mafi tasiri a cikin gidan na adawa yanzu haka. Zubair Abdulrauf da ya jigo na cikin gidan APC a Kaduna. Kuma a faɗarsa, abin da ke faruwa ga Rufa'in yanzu haka na kama da karatun gwanon da ya fara suna na wari na jiki.
Malam Nasiru El Rufa'i lokacin yana gwamna, baka isa ka tofa albarkacin bakinka akan abubuwan da ya shafi gwamnatin jihar Kaduna ba. Kana wannan za a ga cewa an kama ka. Ina su Audu Mai Kori, hatta malamin addinin Musulunci nan Sheikh Yabo, daga yayi wani wa'azi aka naɗo shi daga Sokoto aka kawo shi Kaduna. Akwai 'yan jarida da dama wanda idan kai ma rahoto za a ɗaure ka, a kai ka gidan yari, a ci mutuncinka. Saboda haka wannan abu ba wai ana yi ma 'yan adawa ba ne, illa kawai giyan mulki ce wadda ta ɗauki waɗansu daga cikinsu suke waɗannan abubuwan. To saboda haka idan abin ya zo ga kansu sai su ɗauka cewa a'a, ana gallaza ma 'yan adawa ne. A'a, ba wai ana yi ba ne domin wai a ga cewa sai an karya lagwan 'yan adawa. Kowa iya allonsa ya wanke.
Kaiwa zuwa wanke allo ko kuma ƙoƙari na aiken tsoro cikin gidan na adawa. Ana ƙara matsaya zuwa babban zaɓe a faɗuwa gaba a ɓangaren na adawar. Isa Sanusi dai na zaman shugaba na ƙungiyar Amnesty International mai fafutuka ta kare haƙƙi a ƙasar, da kuma yake faɗin ana buƙatar sauya cikin rawatar siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Bar 'yan adawa su wala, a bar 'yan adawa su yi adawa, su yi siyasar su suma, a haka demokradiyya take. Amma idan aka ce za a ci gaba da amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da jami'an tsaro da zarge-zarge na ƙarya da na gaskiya a haɗa su, alhali mutane suna ji suna gani wanda suka saci biliyoyin mutane idan suka shiga jam'iyya mai mulki ko magana su ba a yi, to wannan abin takaici ne kuma bai dace ba.
Masu mulki na ƙasar dai yana tsakanin murɗewa cikin gidan na adawa tare da aikin saƙon da ke da munin gaske ko kuma ƙyala adawar amma a cikin barazanar rasa mulki. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.